Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ɗan taƙaitaccen tunatarwa da za mu yi wa kanmu baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To, bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ina mai miƙo ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar musulmai da suka rigaye mu gidan gaskiya. Haka zalika kuma ‘yan uwa musulmai, muna masu miƙo saƙon gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To shi kenan, da farko dai ina mai gabatar muku da wannan ɗan bayani taƙaitacce da na zo da shi saboda wasu matsaloli da ‘yan uwa mata suke fama da shi game da matsalar namijin dare, ko kuma in ce mazinacin dare, wadda ana iya kiran shi da aljanin dare ko namijin dare. Allah muke roƙo da ka datar da mu, mu faɗi abin da yake daidai kuma mu aikata abin da yake daidai. Amin summa amin. Na zaɓi yin wannan bayani ne akan matsalar namijin dare saboda matsala ce da ta addabi ‘yan uwa mata da dama. Kusan na sha tattauna wannan matsalar da mata da dama, waɗanda wasu ba su fahimci wannan matsala ta namijin dare ba, wato wani aljani ne da yake kawo wa mata ziyara da daddare, ya kawo mace ziyara ya riƙa saduwa da ita a cikin mafarkinta. Duba da haka sai muka ga ya kamata mu yi ɗan taƙaitaccen bayani a kai tare da ambaton magungunan da za a yi amfani da su domin korar wannan shaiɗani la'anannen Allah mai addabarki. Duk da cewa wannan aljani yana da matuƙar wahalar magani, idan har aka jure, to da yardan Allah, insha Allahu in kika jure yin amfani da magungunan nan, to za ki rabu da namijin dare. A wannan bayanai za mu ambaci abubuwa da dama kamar ma'anar namijin dare, abin da yake kawo namijin dare jikin mace, hanyoyin da yake bi domin ya samu isa gare ta, ya zo mata a matsayin mijinta ya riƙa saduwa da ita ko kuma wani daban. Haka zalika alamomin da mace za ta fahimta idan tana tare da namijin dare, maganin da wannan mai matsalan za ta yi amfani da shi wajen magance wannan matsalar. Wannan su ne ɗan taƙaitattun bayani da zan yi, shi ya sa na ce taƙaitaccen bayani. Da farko dai sai dai in ce na gode wa Allah, Allah kuma ya sa mu dace, ya ba mu ikon faɗan daidai, ya kuma ya ba mu ikon aikata shi daidai. Haka zalika kuma ya sa mu yi dace, mun yi kuma don neman yardansa, sannan ya sa mu dace ɗin kuma. Amin summa amin. To taƙaitacce ma'anar namijin dare dai a nan shi ne wani aljani ne da ake kiransa a Larabci aljinnul ashik, wanda a Hausa ake kiransa da cewa aljanin soyayya ko kuma namijin dare. To taƙaitaccen bayani da zan yi a nan dai a kai shi ne, wani aljani ne da yake zuwa wajen mace a cikin barcinta, wato cikin mafarki, kwatsam sai dai ta ji ana saduwa da ita. Wannan abu ne mai matuƙar faruwa da mata, kuma hakan yana kai musu wasu irin matsaloli, ya kai su ga kamuwa da wasu irin cututtuka da suke samun mata, ko kuma shi kanshi namijin da yake da macen dare. Ba mata ne kaɗai ba, maza ma suna fuskantar wannan matsala, sai dai mafi akasari matan dai ya fi musu haka. Haka zalika kuma waɗanda cututtukan da suke samun su ta dalilin haka suna da matuƙar ba da wahala da kuma wahalar magani sosai, domin shi kanshi aljanin yana da matuƙar taurin kai. To a taƙaice dai aljanin da yake zuwa wa mace a cikin dare tana bacci ya riƙa saduwa da ita, shi ake kira da namijin dare. A ci gaba da bayanin da za mu yi kuma, me ke kawo shi?
Kamar yadda malamai da kuma masana na duniya a wannan fanni suka ba da fatawowi a kan hakan a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisai ingantattu, kamar yadda ya zo a cikin littafin Majma'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taimiyya da kuma sauran manyan malamai, sun faɗi cewa akwai wasu abubuwa da suke jawo wannan aljani da yake kawo dalilin da zai sa ya shiga jikin mace kamar haka. Dalili na farko shi ne, wata macen shi yake ganinta ya ga ta mishi ya kawo kansa gare ta saboda rashin kyautata suturanta da shigar banza da take yi da rashin kula da abubuwan da ya kamata ta kula da yawan ƙyale-ƙyale, amfani da kayan ƙyale-ƙyale na zamani wadda addinin Musulunci ya hana. Abu na biyu da yake kawo hakan, wata macen kuma ita take kai kanta inda za ta samu wannan namijin daren, misali zuwa wajen bokaye, ‘yan duba, ‘yan tsubbu, ko kuma abin da zai kai ta ga haɗuwa da shaiɗanu. Abu na uku da yake kawo haka kuma, wata macen kuma sihiri ake mata a haɗa ta da namijin dare domin a ɓata mata rayuwa. Abu na huɗu da ke kawo shi kuma, wata macen kuma ba laifinta ba ne, tana kyautata suturanta, haka zalika tana kyautata ibadarta, tana kuma bin Allah, amma Allah da kanshi ya ga dama ya jarabce ta da wannan shaiɗani domin ya jarrabi imaninta, ya gwada imaninta. Waɗannan su ne taƙaitattun hanyoyi guda huɗu da namijin dare wannan aljani ke zuwa. A taƙaice hanyoyin nan su ne waɗanda shaiɗanin yake samun dama ya zo wajen mace ya maida ita abar soyayyarsa, ya raba ta da kowa, ya hana ta aure, ko kuma in mai aure ce ya kashe mata aure, ya raba ta da ɗakin mijinta, ko kuma ya hana ta zaman lafiya da mijinta, sai shi kaɗai zai ci gaba da saduwa da ita tamkar matarsa. Haka zalika kuma zai hana yin mijinta komai da ita, ko kuma ya jefa gaba da ƙiyayya da adawa mai tsanani tsakanin miji da matan. To a nan sai dai kawai mu ce Allah ka yi mana katangar ƙarfe da waɗannan shaiɗanun. Amin summa amin. To a taƙaice ƙarin haske da zan kuma yi a nan kafin mu kai matakin da za mu kai shi ne, hanyoyi da dama da yake bi ya zo wa mata. Yakan iya zuwa wa mace a cikin baccinta ya sadu da ita cikin mafarki. Na farko kenan, yakan iya zuwa mata ta fuskar mijinta ko kuma fuskar wani wanda take matuƙar tsananin jin kunyan shi, ko kuma ya zo mata a siffar wani ɗan uwanta, ko kuma ya zo mata a wani siffar wanda bata ma san shi ba, ko kuma ya zo mata a siffar mace ‘yar uwanta, ya fara wasanni yana shafa ta. Bayan an yi nisa, daga nan sai ya juye zuwa siffar namiji ya sadu da ita. Abu na biyu, yakan zo mata a siffar mijinta ya sadu da ita, wadda kuma a zahiri yake zuwa mata wannan ba a mafarki ba, amma shaiɗanin ne ba mijinta ba ne na gaskiya, zai zo mata a siffar miji. Haka zalika kuma yakan zo wa mace lokacin da take kwance, sai dai ta ji tamkar ana saduwa da ita, kuma ga shi ba a mafarki ba. Haka zalika kuma ita dai ba idonta biyu ba, sai dai ta ji ta tamkar a cikin iska kawai take yawo. Na huɗu kuma, yakan zo wa mace ne lokacin da ta kwanta ta yi bacci, ta san dai babu wanda ya sadu da ita, amma idan ta farka za ta wayi gari ta ga an sadu da ita, bayan kuma ta kwanta babu wanda ya sadu da ita. To wannan duk yana cikin alamomin da ake ganewa. Haka zalika kuma daga alamomin da mace za ta gane tana da wannan matsalar sun haɗa da dama. Shi wannan aljani zai dinga zuwa yana saduwa da ita a cikin bacci. A duk lokacin da hakan ya faru, za ta tsinci kanta cikin waɗansu irin yanayi, sai ta ɗauka a mafarki ne kawai. To ba mafarki ba ne, a gaskiya wannan al'amarin yake. Don haka sai mu kula. Hanyoyin da za ki fahimci cewar kina da namijin dare suna da dama, amma ga muhimmai daga ciki zan ɗan yi bayani a kansu. Alhamdulillah. Na farko, za ki kasance cikin ɓacin rai ba tare da an miki komai ba. Haka zalika kuma wani lokaci za ki ji ki kin tashi kina jin haushin kowa. Idan matar aure ce kuwa za ta ji haushin har da na mijinta. Wani lokaci kuma ji za ta yi tamkar ma ta kashe mijin nata ko kuma ya sake ta.
Wani lokaci ji za ta yi ita ta gaji da auren kwata-kwata. Idan da za ka tambaye ta dalili ko kuma laifin mijin nata, ba za ta iya faɗa maka komai a kai ba. Wata rana ma ji za ta yi ta tsani hatta 'ya'yan da ta haifa ko kuma duk 'yan uwanta. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma, za ta riƙa fama da yawan ciwon kai lokaci zuwa lokaci, ciwon kai mai tsanani da kuma baya jin magani ko kaɗan. Tsananin ciwon ƙirji zai riƙa damunta, haka zalika da tsananin ciwon baya da tsananin ciwon mara. Abu na uku kenan. Na huɗu kuma, za ta riƙa fama da tsananin ciwon mara lokacin al'ada da kuma fitan wani farin ruwa daga farjinta, ko kuma ta riƙa fama da ciwon mara ko ba lokacin al'ada ba. Haka zalika kuma ta san wannan ruwan ba al'adanta ba ne, kamar mene ne. Wannan ruwan da zai riƙa fita mata kuma ya kasu kala huɗu. Kala na farko wani lokaci zai iya fita mai yauƙi, na biyu kuma zai fita mara yauƙi, wani lokaci zai fita mai kauri yana kuma yawan sa ƙaiƙayin gaba. Na huɗun kuma zai fita ba mai yauƙi ba. Wani lokaci kuma yawan fitan wannan ruwan yana haddasar da wasu irin ƙuraje masu zafi a farjin mace. Abu na biyar na alamomin hakan, a duk lokacin da mijinki ya zo saduwa da ke, za ki ji haushin shi kuma za ki riƙa jin zafi. A duk lokacin da yake saduwa da ke kuma ba za ki taɓa fahimtar ma me ke tafiya ba. Haka zalika kuma ba za ma ki ba da haɗin kai ba bare ya samu biyan buƙatarsa ko ke ki je ki samu naki. Alamomi na shida kuma, dab da sallar magariba za ki fara jin zazzaɓi ko kuma faɗuwar gaba ko kuma yawan firgita. Haka zalika za ki tsinci kanki cikin kasala da yawan ɓacin rai. Abu na bakwai kuma, a duk lokacin da kika ɗauki Alƙur'ani mai girma domin ki yi karatu, take za ki fara jin kasala da ɓacin rai da hamma mai sanya hawaye tare da jin bacci. Amma da zaran kin ajiye Alƙur'ani mai girma, to duk waɗannan abubuwan za su yaye, za ki wartsake kamar ba ke ba. Abu na takwas kuma, idan ta kwanta za ta yi bacci, za ta kasa yin baccin ɗin, sai dai ki yi ta juyi kan katifa. Da zarar mijinki ya zo gare ki kuma, take za ki kasance cikin firgici da tsoro da damuwa da ɓacin rai. Haka zalika abu na tara kuma, za ki wayi gari ki ga gashin kanki suna zubewa, ko kuma ki ga gashin kanki ya canza kala ya yi ja, ko kuma leɓɓanki ya rinƙa bushewa, ya yi jawur. Abu na 10 kuma na alamomin ɗin, yawan ƙaiƙayin ido da kuma ƙaiƙayin kai tamkar na amosani, amma kuma ba amosanin ne da ke ba. Abu na 11 kuma, yawan ƙaiƙayin kunne da ƙaiƙayin hanci tamkar wadda mura zai kama ki, amma kuma ba muran ba ce. Haka zalika da yawan kumburin ciki wadda kuma ba ciki ba. Abu na 12 kuma, yawan zubar da jini wanda ba jinin haila ba. Za ki rinƙa zub da jini wadda kuma ba al'ada ba. Wannan duk sharrin aljanin ne zai rinƙa yi miki wasa da ciki idan ciki ne. Haka zalika yana da abubuwa da dama da yake haddasawa. Sannan kuma akwai macen da take tsintar kanta fiye da wannan matsalolin, har ma budurwa ba su ƙyale ba. Haka zalika bazawara ma ba su ƙyale ba. Za ta iya tsintar kanta cikin wannan matsala, amma ita bambancinta da mai aure kaɗan ne. Ita mai aure za ta kasance a duk lokacin da wani ya zo ya sadu da ya zo wayyo Allah, daban ne da mijinta ne. Ita kuma mara aure, a duk lokacin da wani ya zo wajenta da maganar aure da gaske, tamkar za a yi maganan sai abin ya lalace, kuma daga ɓangarenta ne zai lalace ba daga ɓangaren wanda zai aure ta ba. Alama ta biyu na budurwa kuma, za ta dinga mummunan mafarki tare da wani namijin da yake saduwa da ita a cikin baccinta, da fiskar wadda ta sani ko kuma da fiskan wata 'yar uwanta zai zo mata ko kuma wani. Abu na uku kuma, alama na uku, za ta rinƙa samun cututtuka masu wuyar waraka, har ma da yawan zuban jini ko kuma da yawan jin ciwo ko jinin da yake zuba amma ba lokacin hailarta ba. Ko.
Ko kuma ta rinƙa yawan jin kasala da lalaci a lokacin da ta ɗauki Alƙur'ani mai girma tana karatu, hamma da kasala su baibaye ta, ko kuma idan ana sallama da ita ta rinƙa jin faɗuwar gaba ko ɓacin rai da tsorata. Abu na huɗu kuma, za ta yawaita samun saɓani da mugun ɓacin rai da ƙiyayya a tsakaninta da iyayenta da ‘'yan uwanta ko kuma jama'a ko kuma wasu mutane, ko kuma ta zamo mai matuƙar tsananin rashin kunya da rashin jin maganan iyaye da sauran ‘yan uwa da dangi kuma. To sai dai mu ce Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu daga sharrinsu, ya yi mana katangan ƙarfe da su, amin summa amin. Wannan su ne taƙaitattun bayanin da na zo da su, sai kuma ƙarashin bayani da za a yi na ƙarshe, wanda hanyoyi ne da ya kamata mu bi na ɗaukan mataki domin gujewa hakan. Idan kuma mun kamu da shi, to ga hanyoyin da za mu bi domin magance hakan. Hanyoyin guda da yawa ne, amma za mu faɗi biyu a nan, insha Allahu, kuma da sannu za mu ci gaba da kawo bayanin daki-daki. Muddin kuma aka yi amfani da shi yadda ya dace, to da yardan Allah za a samu waraka. Hanya ta farko da za a bi dai ita ce komawa ga mahalicci da kuma yawan karatun Alƙur'ani mai girma, tare da riƙo da addu'o'i kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Wato a taƙaice, addu'o'in safiya da na maraice, lokacin shiga bayi kar a manta da addu'a, fitowa daga bayi da addu'a, shiga gida da addu'a, fita gida da addu'a, lokacin kwanciya barci da addu'a, lokacin tashi daga barci da addu'a, lokacin sa tufafi da addu'anta, lokacin cirewa da addu'anta, lokacin cin abinci da addu'anta. Muddin muka kiyaye wannan, to da yardan Allah za mu tsira lafiya. Duk waɗannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu yi a cikin hadisai ingantattu da kuma littattafai. Haka zalika mu duba littafin Hisnul Muslimu domin samun wasu addu'o'i na daban. Sannan kuma malamai sun ba da wasu hanyoyi guda 11 game da macen da take fama da wannan matsalar namijin dare ko kuma namijin da ke fama da macen dare. Hanyoyi ne da dama da in mutum ya bi su, da yardan Allah zai dace. Hanya ta farko, a kiyaye dokokin Ubangiji da kuma nisantar manya-manyan laifuka na saɓo. Na biyu, yawaita karatun Alƙur'ani mai girma a kowane hali mutum ya tsinci kansa a ciki a kowane lokaci. Kyautata sutura, mace ta kyautata suturanta, ta sanya hijabinta mai matuƙar kyau, wadda kuma har ƙasa, hijabin kuma mai kauri ake buƙata, ba wai yale-yale ba, sannan kuma hijabin mai faɗi, ba wai wadda zai matse ta ba, ya bayyanar da wani sura na jikinta. Hanya ta huɗu, kiyaye abin da ya kasance halal da kuma haram. Abu na biyar, sallah kan lokacinta tare da kiyaye haƙƙin ilimi, a yi ta kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Hanya ta shida, yawan zama da alwala, idan za a kwanta bacci ma a yi alwala. Hanya ta bakwai, karatun Alƙur'ani, yawan karanta Ayatul Kursiyu, Amanar Rasulu, Ƙul huwallahu, Falaki da Nasi. Lazimtar waɗannan abubuwa suna da matuƙar amfani. Lokacin kwanciya barci, a karanta Ayatul Kursiyu, Ƙul huwallahu uku, Falaki uku, Nasi uku, Amanar Rasulu yayin da za a kwanta barci. Abu na takwas kuma, yawan karatun Suratul Baƙara a cikin gida ko ɗakin da ake kwana. Sannan a cire duk wani abin da ya danganci mai kama da hoton gunki ko kuma wasu hotuna marasa amfani. Hanya ta tara, yawan karanta la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 da safe, sau 100 da yamma, ko kuma sau 100 da safe, 100 da yamma. A lazimci karanta hakan ɗin. Abu na 10 kuma, bismillahi la yadurru ma'a fis sama'i wa huwa sami'ul alim. Wannan ma a lazimci karanta ta uku da safe, uku da yamma. Da yardan Allah za a samu abin da ake buƙata.
Haka zalika kuma yawan lazimtar karanta abu na 11, karanta a'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Lazimtar karanta wannan addu'a yana da matuƙar amfani ba kaɗan kaɗan ba. Wannan shine taƙaitaccen hanya ta ɗaya da za mu yi bayani a kai. Hanya ta biyun kuma tana nan tafe da yardan Allah. Wannan duka-duka wannan shine taƙaitaccen bayani da zan yi a nan. Sai mu garzaya hanya ta biyu ɗin domin jin cikakken bayanin.